Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau muna safiyan 7 ga watan 4, shekara ta 2022 miladiya. To, kamar yadda muka saba kuma muka yi alkawalin karanta ɗaya daga cikin ayoyin nan ƙwaya 89, ya ayyuhal lazina amanu. To, a lokutan da suka gabata mun karanta aya ta ɗaya, mun karanta ta biyu, ta uku, ta huɗu, yau za mu karanta ta biyar. Ayan nan ta biyar ita ce ta 183 da ta ce ya ayyuhal lazina amanu kutiba alaikumus siyam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ya ce me?
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم.
Ya ce me?
كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Allah sarki subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhal lazina amanu, ya ku masu imani mazanku da matanku. Sai Allah ce kutiba alaikumus siyamu, Allah ta'ala ya ce an wajabta muku yin azumi kama kutiba alal ladina min qablikum, kama yadda aka wajabta yin azumi ga mutanen da suka gabace ku. La'allakum tattaquna, ana fatan za ku kiyaye doka. Wani lokaci ake yin azumin ne?
أياما معدودات.
Shi azumin Allah ce ayyaman, wa'yansu 'yan yininnika ne, ma'adudatin, wa'yanda suke ba su wuce a ƙididdige su ba, a shekara kwanaki ne 'yan kaɗan.
من كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
Faman kana minkum maridan, wanda ya zama mara lafiya daga cikin ku a wannan lokacin yin azumin nan, au ala safarin, ko yana kan tafiya, fa'iddatun, ya lissafa, min ayyamin ukar, wasu yininnikan na daban, sai ya rama wa'anda ya sha.
على الذين يطيقونه فدية طعام مساكين.
Wa alal lazina, an ɗora ma mutanen nan da yudiqunahu, ba su iya yin azumin kwata-kwata saboda rashin lafiyarsu ba wadda ake sa ran za su warke ba ne, saboda haka fidiyatu da'ami masakin, su fanshi azumin da abincin miskinai.
فمن تطوع خيرا فهو خير له.
To, tunda azumi 30 ne ko 30 ba ɗaya, sai ka ciyar da miskini 30 ko 30 ba ɗaya, Allah ce to faman taɗawwa a khairan, wanda ya ƙara wata ciyarwar bayan 30 ɗin ko 30 ba ɗaya, ya ƙara wasu miskinan daban ya ciyar da su, alherin ciyarwar nasa ne.
وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.